Ko kuma kwangila an ka an ta wani gefe don cimma wani biyan buƙata.
Na'am.
So ka ji abin da nan, saboda haka 'yan takara, babu wani ɗan takara wanda an ka tsaisuwa daga matakin jiha ko local government ko kuma ɗan majalisa ko kuma gwamna ko kuma reps ko sanata. A'a, ba a tsaye da kowa ba, ko jam'iyya ba za ta yi.
To madalla, jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda kuke samun rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. Kun ji cewa jam'iyyar PDP mai adawa tana fuskantar tataɓurza game da tsaida ɗan takarar gwamna a jihar Kebbi. Bayan doguwar sumar da jam'iyyar ta PDP ta yi na faɗuwar ta zaɓe a matakin ƙasa da ma jiha baki ɗaya. Jam'iyyar ta PDP dai ta yi wani sabon kamu na wani babban soja a Najeriya, wato General Aminu Bande, wanda sojan ya bayyana ma 'ya'yan jam'iyyar ta PDP ra'ayin shi na shiga tseren takarar gwamnan jihar Kebbi. A jiya ne masu rajin ganin cewa suke da ruwa da tsaki a jam'iyyar ta PDP sun yi wata matsaya akan wanda suke ganin shine za ya kai jam'iyyar tasu ta PDP zuwa ga tudun na tsira, wato Barista Ibrahim Abdullahi Manga. Jim kaɗan bayan fitar da wannan sanarwa ne na yi yunƙurin jin ta bakin ɓangarorin biyu, inda za ku ji yadda zantawar tamu ta kasance.
Sunana Jafar Ibrahim Komando.
To masha Allah. A Malam Jafar, me za ka iya cewa duba da cewa labarai suna tafiya a daidai wannan lokaci cewa jam'iyyar ku ta PDP ta hidda wani ɗan takara wanda ake cema Barista Manga daga yankin Zuru, wanda kuma kamin fitar da shi wannan ɗan takarar akwai wani ɗan takara wanda aka fi sani da General Aminu Bande.
Haka.
Wanda kusan kowa shi ya fi sani, daga baya ne aka ga cewa wannan ya fito kuma an ce shi ne ɗan takara. Menene gaskiyar magana?
Daga farko dai, Malam Yahaya, kamar yadda ka yi bayani, kamar kuma yadda na faɗa maka, suna na Jafar Ibrahim Komando.
Na'am.
Sakatare na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kebbi State PDP New Media Forum.
Na'am.
So waɗannan maganganun da ke yawo cewa ko jam'iyya ta tsaye da ɗan takara, ba haka nan ba ne, ba gaskiya ba ne.
To menene gaskiyar lamari?
Abin da yake gaskiyar lamari shine, kasan ita jam'iyya akwai mutane cikinta, akwai manya-manyan 'yan siyasa, akwai mabiyansu daga nan har ƙasa aka kawo ga kadkare members wanda ka iya shiga layi ɗaya su yi zaɓe na ɗan takara bayan tsayar da shi.
Na'am.
To, abin da ya sa wannan magana take yawo, akwai wasu daga cikin jigajigai na PDP.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
To, waɗannan mutanen su suka kira magoya bayansu, suka ce musu ga ɗan takararsu nan, su nasu, ka fahimta?
Na'am.
Ba na jam'iyya ba.
Na'am.
Ba na jam'iyya ba. Suka tara masoyansu, mutanen da baya gare su, suka ce musu ga ɗan takararsu nan, su nasu ra'ayi a matsayinsu na mutum biyu daga cikin dubban mutane na jam'iyya.
Na'am.
Su nasu ra'ayi, duk wanda ke yin su, wanda ke goyon bayan su, ga ɗan takararsu na ya goyi bayan shi.
To in na fahimce ka, kamar ba ɗan takara na wanda jam'iyya ta hisuwa ta ce shine a ɗan takara ba.
A'a,
Ra'ayin su na sun ka bayyana.
Ra'ayin su na sun ka bayyana.
Na'am.
Sannan kuma akwai 'yan takara, ka fahimta, kamar yadda kai magana da Janar Aminu Bande.
Na'am.
Janar Aminu Bande shine sanannen ɗan takara wanda ya samu karɓuwa ga jam'iyya, ga jigajigan jam'iyya da mabiya, da kai hatta da 'yan wani fati waɗanda ba na PDP ba.
To baka ganin kamar su wannan ra'ayin nasu da sun ka bayyana zai iya yin tasiri, duba da cewa ana kallon su a PDP ta ainihi, kuma wani gehe kuma ana kallon gehen General Aminu Bande PDP kamar yadda suke kira wai hauragiya? Ya zaka ce?
A waɗannan maganganu ne kawai irin nasu na da mutanen su na ɓata gari.
Na'am.
Su waɗannan mutanen da suka hitar da wannan abun mutane ne waɗanda yake kamar tamkar in ce maka, kasan cikin 'yan siyasa akwai 'yan siyasa kala-kala.
Na'am.
Akwai waɗanda za su fito siyasa su jagoranci siyasa, su yi jagoranci irin na akai nasara. Ka fahimta? A kai ga nasara na zaɓe.
Na'am.
To waɗanda suka hidda wannan ɗan takarar ba irin waɗannan 'yan siyasa ba ne. 'Yan siyasa ne waɗanda ka unhwani da karan kansu, su yi unhwani da jama'a don biyan tasu buƙata.
To me yasa ka ce haka?
Eh?
Me yasa ka ce haka?
A'a.
Ba ka ganin suna yi na don su kawo ma talakawansu da kuma magoya bayan su ci gaba?
A'a. Duk ɗan takara, I mean, duk ɗan siyasa wanda ka son ci gaba, wanda ka son ya kama al'umma ta ci gaba.
Na'am.
Idan ba zai takara ba, to zai duba ya gani daga cikin 'yan takara wani ɗan takara ne ya samu karɓuwa ga jama'a. Ka fahimta?
To kila suna ganin wanga da suka kawo ma al'umma su shine ya karɓu ga jama'a, shi yasa suka kawo shi.
A'a, bai karɓu ga jama'a ba.
To me yasa?
Su dai ya karɓu saboda shi zai zama daidai da irin yadda suke so su gudanar da siyasa su.
Na'am.
Abin da nake so da kai yanzu, Comrade Yahaya.
Na'am.
Na san kana amfani da kafafen yaɗa labarai da sauransu.
Na'am.
To ka duba ka gani daga ranar Juma'a ta yau Talata, irin yadda jam'iyya ta gwamnati take murna, ka fahimta?
Na'am.
Take murna domin nuna wannan ɗan takarar a matsayin kamar shi zai zama ɗan takarar gwamna na jam'iyyar adawa.
Na'am.
Irin yadda suke murna ganin cewa za su ɗauki galala, za su ɗauki ɓantas.
Na'am. To baka ganin jam'iyya mai mulki ta APC suna ganin kamar cewa tunda har wancan gehen da ake
suke yi tunanin su waɗannan mutanen, ka fahimta?
Na'am.
Kamar a'a su ne za su tsaye da ɗan takara ko su suke da hurumin tsaye da ɗan takara, bayan kuma ba haka nan ba ne.
Na'am.
A halin da ake ciki yanzu, shi da Aminu Bande, in yanzu da muke magana da kai, in yanzu yanzu za a je a yi zaɓen fidda gwani, wato primary election.
Na'am.
Ina baka tabbacin cewa Aminu zai ci zaɓe. Saboda exco na party waɗanda suke da alhakin zaɓen ɗan takara kashi 90 cikin 100 duk suna tare da shi. Suna tare da shi saboda exco ɗin yanzu mutane ne waɗanda yake yan PDP na asali, sun riƙe ta tun sanda an ka kafa ta, mahi yawanci da su ake, ba wani ke biyan su fitun haɗo gwamnati, ba wani ke sponsor ɗin su ba, aƙida ta sa sun ka riƙe abin su. Saboda haka yanzu gaba ɗaya hankalinsu yana ga ɗan takara wanda sun kasan yana aika su tudun Najeriya, ba wanda ake tunanin wani turo shi ba ko kuma kwangila an ka an so ta wani gefe don cimma wani biyan buƙata.
Na'am.
So ka ji abin da saboda haka 'yan takara, babu wani ɗan takara wanda an ka tsaisuwa daga matakin jiha ko local government ko kuma ɗan majalisa ko kuma gwamna ko kuma reps ko sanata, a'a, ba a tsaye da kowa ba. Ko jam'iyya ba za ta yi tsaye da wani ba sai an hito kamar da doka ta tsara.
Na'am.
An yi zaɓe na hidda gwani in dai har ba a samu sulhu tsakanin 'yan takara ba.
Na'am.
Sannan kuma ina jin ka.
To kamar yanzu wani irin kira za ka yi masu 'yan jam'iyyar ku na PDP, duba da cewa sun kawo nasu ra'ayi, duba da cewa kuma akwai wani wanda kamin su kawo nasu ra'ayi shi ake ganin ya cancanci a tsaye da shi jam'iyyar ta PDP domin a kai ga tudu na tsira? Wani irin kira za ka yi musu domin ku haɗa hannu da kuma ƙarfi da ƙarfi domin ku ga cewa kun kai ga tudu na tsira?
Malam Yahaya, kana ji na ko?
Na'am.
Taron yawa ya yi taron ƙarfi.
Na'am.
Kamar yadda Bahaushe ya ce, kuma na san Bahaushe kake. To taron yawa ya yi taron ƙarfi. Abinda a kira na ga magoya bayan jam'iyyar PDP, dama dai mun sani cewa PDP jam'iyya ce wadda aka kafa tuntuni, kuma jam'iyya ce wadda ta fi kowace jam'iyya ƙarfi a Afirka gaba ɗaya, ba Najeriya ɗaya ba.
Na'am.
Illa da yanayi an ka samu na kuccewar gwamnati ta tarayya daga hannunta. Amma ce da nake yi ma 'yan PDP shine su tsaya su yi karatun ta nutsu, kada ɗan abu na ɗan lokaci bayan ɗaukar dogon lokaci jam'iyya tana some sai da wani.
Kamar ban fahimce ka ba, some kamar yaya?
Eh, tana some. Abin da nake ni tun 2015 da PDP ta faɗi zaɓe.
Na'am. Na'am.
Nan jihar Kebbi babu wata shekara Shekarar da PDP ta motsa kamar 2021, ending 2021 tahowa yanzu da muke cikin shekarar 2022.
Na'am.
Wanda yake waɗannan da ke ganin cewa kamar su adda jam'iyya, kamar suna iya tsaye da ɗan takara ƙashin kansu ba tare da an yi wani zaɓe ba ko kuma wani abu.
Na'am.
Suna nan tun lokacin nan suna ikirarin su a PDP, suna cikin PDP.
Na'am.
Amma babu wani motsi da PDP kai jihar Kebbi. In ka ji PDP ta motsa, to online ne na matasa masu amfani da kafafen watsa labarai waɗanda adda aƙida.
Na'am.
To abin da annan sai yanzu da muke tunkarar zaɓen 2023, muna dab da shi, sanadiyar tahowa wannan bawan Allah Janar Aminu Bande, ya kasance PDP ta motsa, jama'a sun karɓe shi 100% wanda yake duba da rayuwa ta waɗanda suka tashi tare da shi da 'yan uwa da abokai da 'yan makaranta da suka yi tare da wanda suka aiki tare wajen aikin soja, duka sun yaba da hali ne, an san mutum ne mutumin kirki.
Na'am. To baka
Ya shigo cikin jam'iyyar PDP, PDP ta motsa, ya taho ya tsaye tsayin daka tun lokacin da ya ritaya gidan soja, ya to yanka katin jam'iyya na zama, ya yanka katin shaida zama ɗan jam'iyya.
Na'am.
Ya fitar da kudurin shi na takarar gwamnan jihar Kebbi.
Na'am.
Bai taɓa sati 2 bai birnin Kebbi ba.
To baka ganin kila suna ganin lokaci ne bai ba da za su motsa ludayin siyasar taku ta PDP, shi yasa har su
Ai an yi zaɓe 2019 ko ka ce?
Na'am.
Bayan zaɓen 2015 an yi zaɓe 2019.
Na'am.
Akwai wata gudunma ko kuma wani motsi da kaga sun yi ta gehen su? Babu shi. Babu. Hasali ba da wasu an ka yi unhwani, an ka dambala zaɓen bai wani tasiri ba. Sannan ko a wancan lokacin ai suna da ɗan takarar gwamna, kuma suna ikirari cewa fati hannunsu yake, amma ai ɗan takarar su ya faɗi primary election.
Na'am.
Ɗan takarar su ya faɗi primary election, sannan ka sai an kai zaɓe, an ka to an ka jefa ƙuri'a, an ka zaɓi ɗan takara. A lokacin da Sanata Isa Galaudu ya ci zaɓe, ranar da ya cika kwana 76 da shigowa PDP, ran nan an kai primary election ya ci zaɓe.
Na'am.
Saboda ni duba da background ɗin shi lokacin da ya sanata na shekara 4.
Na'am.
Sannan ya shigo to su zaɓi Isa Galaudu, su zaɓi PDP a wannan lokacin.
To kamar me yasa ya faɗi?
A'a, akwai abubuwa da sun ka shigo irin nan munafuce munafuce da munaƙisoshi na siyasa.
Na'am.
Aka samu gurɓataccen jagorori waɗanda an ka sa gaba gaba ga lamari, waɗanda adda haƙƙin su tsaya su yi abin da ya dace a kai ga nasara. Sun kai malalurar riƙon ka sai na kashi har an ka faɗi wannan zaɓe, ya kasance zaɓen bai yi wani tasiri ba.
Na'am. To da ƙarshe me za ka rufe?
Eh, abin da zan rufe shine a jama'ar jihar Kebbi, ba 'yan PDP ɗaya ba, don yanzu a halin da ake ciki jihar Kebbi da ƙasar baki ɗaya mahita ake nema.
Na'am.
Ka gani, mahita ake nema. Jiha tana cikin wani yanayi na talauci da rashin aiki da rashin taɓukawa shugabanni, musamman a matakin jiha, na ƙirƙiro da hanyoyi da kuma ayyukan ci gaban jiha. Saboda haka yanzu jama'a jihar Kebbi a yi karatun ta nutsu, 'yan takara duk inda yake wanda an nagartacce, wanda an ka ga eh lalle lalle wanga tun inda ya fito mutum ne mai hazaƙa, mai ƙoƙari, sannan kuma tana da huska wadda za a dube shi a ga mutumin kirki na, kuma shi na iya aikata abin ƙwarai, a yi shi. Yan PDP kuma kowa da kowa ya kwantar da hankali. Na san fitar da wannan ɗan takarar a matsayin wanda wasu wani ɓangare ka goyon baya a cikin PDP ya harzuka mahi yawancin masoya jam'iyyar PDP.
To
ya harzuka su, sun yi baƙin ciki sosai da ganin cewa wai irin wannan mutum za a ɗaukowa a kawo har a danganta shi da takarar gwamnan jihar Kebbi.
To daƙiƙa ɗaya, daƙiƙa ɗaya, akwai wasu waɗanda ake tunani za su bar jam'iyyar su ta APC kuma su shiga jam'iyyar PDP. To duba da cewa gashi ita jam'iyyar ta PDP ta samu ɓangare biyu, wani irin kira za ka yi musu da su shigo ko kuma su tsaya?
A kar su yi la'akari da wannan, babu wani ɓangaranci.
Na'am.
Babu wani ɓangaranci, PDP lahiya lau take.
Na'am.
Lahiya lau take, duk wanda kai buƙatar shigowa PDP kai ya yi fargaba. Akwai jajirtaccen 'yan siyasa waɗanda an riƙe da fati, waɗanda ci gaban fati suka so ba ci gaban kansu ba.
To kana ganin shigowar su ba zai zama barazana ba, ka bar gidanka ka te gidan wani kuma ko da zaka te ka iske ana faɗa ko ana wani hasumi?
Shigowar su ba zai zama barazana ba, hasali ma alheri ne gare su da za su shigo da mu kuma mu da sun ka iske.
Na'am.
Saboda Duk wanda zai bar APC zai shigo PDP, mutum na wanda a ɗan siyasa nagartacce, wanda a sananne, wanda adda jama'a baya gare shi. Saboda haka su taho su ƙara ma wannan ɓangaren ƙarfi na masu son ci gaban jihar Kebbi, masu son ci gaban siyasa, masu yin siyasa tsakanin da Allah. Su shigo muna mara.
To In na fahimce ka, kana dai kira ne su shigo ta wani ɓangare wanda ake ganin shine ɓangaren da zai yi jagoranci na jam'iyyar taku ta PDP.
Ɓangaren jagorancin jam'iyya shina nan lahiya te lau. Ka fahimta? Lahiya te lau. So duk wani ɓara gurbe, mutum ɗaya, biyu, uku, duk ba za
Sabuwar kasuwar zamani ta 'yan birni da ke birnin Kebbi, Kebbi City Market, ta haɗu kuma ta tsaru daidai da buƙatunku na yau da kullum domin jama'ar birnin Kebbi da kewaye. Shaguna a jere cikin sahu ras cike da kaya. A Kebbi City Market ake samun kayan ƙwarai kuma a sauƙin farashi, kamar sashin sai da ƙwai, kaji, kifi da nama frozen a ƙanƙara halal da aka tattala cikin tsafta. Akwai kaji masu rai da zaka zaɓa ka darje a yanka a gyara nan take. Kebbi City Market birnin Kebbi suna dojan ɗinkin zamani na maza da mata, ga shaddoji da yaduka, har da tufafi ready-made, duka a sauƙi sa'ida saboda gobe ku dawo. Kana ku yi shagalinku, ku sha kayan rufai da fura da drinks, duka a Kebbi City Market da ke kan titin Sani Abacha Bypass, kusa da gidan man Owando a birnin Kebbi. Buga wannan lamba ku ji ƙarin bayani daga ahalin abin: 08068802762, sai 08034066847.
To madalla, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shi ma kuwa Ciyaman Abubakar Alfa Shehu ya yi tashi kilisar haɗi da damiya domin tofa albarkacin bakin shi. Ga yadda zantawar tamu ta kasance.
A sunana Abubakar Alfa Shehu, kuma ni ne ainihin shugaban a Kebbi State PDP New Media.
To masha Allah. Malam Abubakar, barka da shigowa wannan dandali namu na Ina Mafita a Siyasar Jihar Kebbi.
Masha Allah.
Jiya muka samun labarai cewa gehen General Bello Sarkin Yaƙi sun yi matsaya ta ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. To me za ka ce game da wannan?
Eh, gaskiya ne kamar yadda ka ce. A hakikanin gaskiya, inda aka fito kowa ya sani, jam'iyyar mu ta PDP ba ta da wani jigo ko kuma in ce ɗan takara wanda muke ganin idan Allah ya sa Allah ya kai rayuwarmu a babban zaɓe mai zuwa na 2023 wanda ya kai Janar Bello Sarkin Yaƙi. Amma shi ka san komai abu nufin Allah ne, mu shi mutum ɗan adam yana nashi, Allah na nashi. Sai aka zo wasu abubuwa suka ɗan faru, shi Janar Bello Sarkin Yaƙi kasancewar a wasu ɗan uzura sun ka kama shi. Kamar yadda ya yi bayani, ba zai iya yin takara ba saboda ganin wani abu da ya same shi na rashin lafiya. Ya yi bayanin cewa kamar idan mutanen jihar Kebbi suka zaɓe shi, ba zai iya sauke nauyin da suka ɗora mishi ba.
Wannan shine dalilin yasa ya jaye.
Shi ne dalilin yasa ya jaye, kuma alhamdulillahi mu muna alfahari da wannan kasancewar shi mutum wanda muka kyautata masa zato akan harkar adalci da ainihin a kawo sauƙi da walwala a cikin al'umma idan Allah ya bashi nasara. A wannan alfaharin yana zuwa kai tsaye akan inda ya fito ya faɗa ma al'umma gaskiya cewa ba zai iya sauke nauyi ba saboda wani a rashin lafiya da aga jikin shi.
To kamar yanzu ra'ayin shi ne ya bayyana ma al'umma ko kuma magoya bayan jam'iyyar PDP, ko kuma dai an samu matsaya ne daga ita uwar jam'iyya ta PDP cewa lallai za a tsaye da shi Barista Manga?
Daga uwar jam'iyya ta jiha. An samu matsaya, duk wani mai ruwa da tsakiya cikin jam'iyya na jihar Kebbi Kama daga chairman party, chairman na local government da ainihin su maye-mayen party. Duk sun ainihin yadda sun amince da ainihin Barista Ibrahim Manga ya zama ainihin ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi a zaɓe mai zuwa insha Allah.
To me za ka ce tsagin General Aminu Bande suna ganin cewa ba uwar jam'iyya ta tsaye da shi Ibrahim Manga ba, iyaka dai ra'ayin shi General Bello na da kuma masu goya mishi baya?
Ai wannan siyasa ce kai comrade, ai wannan siyasa ce.
To kamar ya?
Siyasa ce. Siyasa ce shi Bande ya sai form, ya sai form, ya sai form zai yi takara kuma ya screening ya yi komai. Su kuma uwar jam'iyya ta nuna nasu.
To kamar ita
Ya danganta idan an samu consensus tsakanin su, shi ya yi haƙuri ya jaye, don ni ina ganin ya fi sauƙi saboda ko ya je primary ba zai ci ba, saboda ko da aka yi masu party structure bai nan, bai da delegate, bai da kowa a cikin party nan. So ni ina ganin kawai ya yi haƙuri, idan Allah ya sa aka kai gaba kuma da yake gwamnati tana da waɗi ana iya samun wani wuri a sashi.
To baka ganin ita uwar jam'iyya ta tanadi kundin tsari na gudanarwa wanda zai ba kowane ɗan jam'iyya dama ya zo a fafata da shi, musamman in ba a samu maslaha ba?
Ai an ba shi dama saboda ya sai form ya cika, an yi mai screen, ya yi submitting form. Iyaka yanzu wannan ra'ayi ne na party. Ka san shi party ko kowane party yana da nashi ideologies da wasu tsare-tsare da ya yi. Na kamar idan mutum ya faɗo party yana wani party da sauransu, akwai dai shirye-shiryen da kowane party da tsare-tsaren na kowane party. Wannan abu ne shi wannan party namu ya ga cewa babu mutum wanda ya kamata a tsaisuwa irin Barista Ibrahim Manga, kasancewar shi matashi mai jini a jika wanda suke ganin idan suka aza shi, in Allah ya so matasan jihar Kebbi za su karɓe shi hannu biyu kuma su mara mishi baya.
To kamar yanzu duba da cewa mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu na idan dai Allah ya kaddari ita jam'iyyar PDP ta tsaye da Barista Ibrahim Manga, to jam'iyyar APC za ta ɗauki kujera kawar garaɓasa. Me za ka ce game da
Wannan ra'ayinsu ne suke faɗi. Ka san ita siyasa ra'ayi ce. Siyasa ra'ayi ce. Siyasa ra'ayi ce. Kowa na da ikon ya faɗi ra'ayin shi. Ba ka ganin wasu sun yi na'am sun yi marhabin da shi. Matasa ne kuma wasu na sukawa, dama haka ne yayi. Wasu na sukawa suna yabo. A haka nan siyasa take. Kada ka rudu da wannan abun. Iyaka dai shi lamari abinda mutum zai dube shi, ya dube shi ta fuskar cancanta. Wannan bawan Allah gogaggen mutum ne, ya yi siyasa 2019 tare da Wazirin Adamawa, harkar zaɓe duk wani organization da an kai na harkar election ɗin shi tare da shi aka yi. Kuma alhamdulillahi kowa ya ga irin nasarorin da aka samu. Kasancewar ma irin waɗannan abubuwan ne suka zaƙulo shi, suka ga mutum ne mai basira, yana da ilimi, yana ga ingantaccen ilimi, akwai son mutane gare shi, yana na'am da matasa, shi yasa aka jawo shi domin ya ainihin ya takarar gwamna 2023 in Allah ya kai.
Wasu magoya bayan General Aminu Bande suna ganin cewa jam'iyyar PDP tun daga lokacin shekarar 2015 da kuma shekarar 2019 da ta faɗi zaɓe tun daga matakin ƙasa da kuma jiha baki ɗaya, ana ganin ta yi doguwar suma wanda yake ba a ji motsinta ba sai wanga lokacin da suke ganin General Aminu Bande ya taho cikin jam'iyya, jam'iyya ta samu rai, kuma suna ganin yanzu ana son a yi mishi bita da kulli. Me za ka ce game da wannan?
Wannan ra'ayinsu ne, wannan ra'ayinsu ne suka faɗi. Ai Aminu Bande bai ma samu karɓuwar da Isa Galaudu ya samu ba 2019. Sai a ce duk bata farfaɗo ba tun 2019 sai yanzu. Wannan ra'ayinsu ne. Wannan ra'ayinsu ne. Ra'ayi ne, idan baka son abu komi kana iya gutsurowa sai ka laƙa mishi. Kana iya katso wani abu ka laƙa mishi na ganin cewa mutane su gane shi kaza kaza kaza. Amma bisa ga haƙiƙanin gaskiya, jam'iyyar PDP tun lokacin da ta faɗi zaɓe tana nan a matsayinta na jam'iyya. Iyaka dai mun faɗi zaɓe. Kuma tun daga lokacin da muka faɗi zaɓe ana na ana ta assessment, ana duba mi ya kawo faɗuwar zaɓe, mi ya kawo kaza, mi ya kawo kaza, kuma ana taking measures na ainihin a ga an yi gyara game da waɗannan abubuwan.
To masha Allah.
Amma magana wai a ce wai Bande ya kawo ma PDP farin jini, wannan ba gaskiya bane. Wannan ba gaskiya ne ba. Sam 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 ba gaskiya bane.
To kamar
Shi dai mutum ko yaushe kaga mutum ya hito takarar wani abu, zaka ga akwai wasu tsagin mutane waɗanda za su bi shi. To wannan ne. Amma ainihin wanda ita ainihin ita uwar jam'iyya ba wai tsagin mutane taka dubawa ba. A'a, maslaha ga ƙasa da jiha da mutanen jiha, mi a problem ɗin mutane, mi a problem ɗin jiha, mi a problem ɗin jam'iyya. Shi taka duba ta zaƙula mutum wanda taka gani ya kamata ya jagoranci al'umma domin kawo musu sauyi cikin wannan halin da suke ciki.
To ba da jimawa ba wasu daga cikin jam'iyyar APC, daga ciki har waɗanda aka zaɓa ga mukamai na matakin ɗan majalisar tarayya, sun fice daga jam'iyyar ta APC sun koma jam'iyyar ku ta PDP. Sannan inda ake samun hasashen kuma akwai wasu waɗanda ana akwai yiwuwar cewa za su bar jam'iyyar APC su kuma shigo jam'iyyar taku ta PDP. Menene wani irin ƙalubale kake ganin za su fuskanta in sun kai wannan abin, duba da cewa ita jam'iyyar PDP din yanzu tana fuskantar matsalar rarrabuwa gida biyu?
Ai comrade, ina gaya ma babu wani ƙalubale da za su, ai ƙalubale shi yasa suka fice daga jam'iyyar APC. Ai ƙalubale shi na yasa suka fice. Sun zo ne PDP domin su samu sanyi, domin su samu salama.
To baka za su tarar da ta kasu kashi biyu, sama za su kama ko ƙasa ko gehe ko kuma?
Kuma insha Allah za su PDP ba ta kasu kashi biyu ba. Saboda abin da yasa ni ce ma PDP ba ta kasu kashi biyu ba. Ciyaman guda gare mu, Usman Bello Su. Babu wani wanda ga rajin cewa shi ciyaman ne na jam'iyyar PDP a jihar Kebbi bayan Usman Bello Su. So ina kasuwa biyu? Babu.
Wai kawo ɓangare biyu, ɓangaren General Bello Sarkin Yaƙi da kuma ɓangaren General Aminu Bande.
Babu wannan ɓangare, babu wannan ɓangare. PDP duk ɗaya ce. Ina mai tabbata ma shi Aminu Bande idan lokaci ya yi aka shiga ɗaki, insha Allahu za a yi consensus kuma za a hito mana da ainihin matsaya. Yes.
To masha Allah, muna godiya.
Yana godiya sosai.
To madalla, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Idan wannan shine shigowarku na farko a cikin wannan tashar, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu da zaran mun ɗaura.